Ya sanya matsalar nan ta ƙici ta ƙicin yawa, kusan yanzu ma an ce ta ƙara zafafa watanni 2 da suka wuce kawo yanzu?
Wato Faruku, ni abinda nake jin mutane na faɗa game, musamman masana ƙwararru game da sha'anin tsaro, shine wato 'yan Najeriya su fidda rai ga cewa wannan gwamnatin za ta iya samar da tsaro. Dalilin da suke bayarwa shine wato gwamnatin bata ma yarda da cewa matsalar tsaron ta kai wato intaha kamar yadda take halin da ake ciki yanzu ba. Sa'an nan abin ban tsoro, abu uku suka faru. Abu na farko, wato an yi ta samu tun ana jita-jita ko ana zarge-zargen cewa wato akwai hannun ma'aikatan tsaro cikin harkar rashin tsaro a Najeriya. Abin da ya faru kwanakin baya a Ibi ta jihar Taraba ya ƙara tabbatar ma 'yan Najeriya cewa ko shakka babu wato wannan zarge-zargen suna da ƙamshin gaskiya, domin ana tuhuma tsamo-tsamo sojojin da aka kai su kare lafiya da rayukan jama'a da 'yan sandan da ke wurin, waɗanda su ma hakkin su ne su kare rayuka da lafiyar jama'a, an same su tsamo-tsamo wato da zargin suna da hannu cikin wannan lamarin. Abu na biyu, wato su kansu ma'aikatan tsaron da suka shiga cikin ƙaryayyaki suna ba da labarai masu cin karo da juna. Bari in baka misali da abin da ya faru a jihar Katsina shekaran jiya a Wurma, inda hakimin Wurma, wato Alhaji Mustapha Muhammad, ya fito ya faɗa cewa wato an kama mutum 49 a garinsa an tafi da su. Amma kuma sai gashi kakakin 'yan sandan jihar Katsina, wani Anas Gezawa, ya fito yana cewa a'a, ai mata 15 ne aka kama. To ko ma mace guda ce, wani irin yunkuri 'yan sanda suka yi? Wannan hakimin ya tabbatar cewa har bisa ga yau ba wani jami'in gwamnati ko jami'in tsaro da ya je wannan garin ya maga halin da ake ciki. Amma shi wato wannan jami'in 'yan sanda yana cewa ai 'yan sanda ne ma suka wato kwato mutane 10. Sa'an nan abin da ya faru a jihar Kaduna, wanda wato tsakanin hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda aka sace mutum shidda a ranar Talata ɗin da ta wuce, inda hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna ita ma ƙarƙashin wato kakakinta Yakubu, wanda ya fito yana cewa wato ai su suka kwato 'yan makarantar nan masu karatun aikin lauya na ABU Zaria guda uku, bayan kuwa bayanai sun tabbata cewa ba kwato su 'yan sanda suka yi ba, iyalansu ne suka biya makudan kuɗaɗe na fansa suka karɓo su. Kaga irin waɗannan ƙaryayyaki da hukumomin 'yan sanda ke yi ya ƙara tabbatar ma jama'a cewa zancen yaƙi da wannan al'amarin babu shi, ƙaryayyaki da yaudara sun shiga. Saboda haka 'yan Najeriya su daina yaudarar kansu, su tashi tsaye da addu'a, kuma a fito da dabaru na kai da kai waɗanda za a yaƙi wannan lamarin.
Aminu, na san akwai waɗansu manya, musamman waɗansu sarakuna